Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu zamu gabatar muku da rahoton yanda Barista Hassan ya kubuta. Ko kun san waye Barista Hassan? Idan kuka duba hotunan da muka sanya a cikin bidiyon da muka gabatar muku a ɗazu, a shirye-shiryenmu da suka gabata daga jiya zuwa yau, mun kawo muku hoton wani mutum wanda za ku gan shi ya tashi yana jawabi a cikin waɗancan 'yan bindiga ko kuma a cikin ɗaukacin mutanen da aka yi garkuwa da su a cikin wani yanayi mara kyau. Za ku gansa ya tara uwar suma, ya yi ƙasin ba, wanda ya tashi da yana jawabi yana neman a kawo musu ɗauki na gaggawa. Cikin taimakon Allah a yau Barista Hassan ya kuɓuta, wanda a jiya mun nuna muku hotunansa guda biyu. Nan hotonsa ne inda yake riƙe da lasifikan nan kafin ya shiga cikin wannan jarrabawa. Nan kuma hotonsa ne bayan shiga cikin wannan jarrabawa din, wanda hakan ya tashi hankalin ƴan uwa da masoya, ana ta tofa albarkacin baki. To a yau ne muka samu rahoto cewar wannan bawan Allah tare da wasu ƴan uwansa mutum uku sun samu nasarar kuɓuta, sun shaƙi iskar yanci daga hannun waɗancan ƴan bindiga. Sai dai kamar da BBC suka zanta da shi, ya bayyana musu cewa har zuwa yanzu akwai kimanin mutum 40 suna ɗaure a hannun waɗannan 'yan bindiga, ba su shaƙi iskar 'yanci ba, daga cikin mutum kimanin mutum 64 waɗanda aka yi garkuwa da su. Akwai wasu abubuwa da ya ambata waɗanda ya kamata a ce mun yi nazari a kansu. Bari in sanya mana bidiyon mu kalla, daga baya sai mu yi wannan nazari a kai.
To alhamdulillah, yanzu ina cikin murna, Allah ya sa na yi regaining freedom ɗina, ga 'yan uwa da abokan arziki sun zo suna taya ni murna, because wannan abin murna ne duk wanda ya shiga cikin irin wannan hali na la haula wala quwwata, kuma Allah ya fito da shi lafiya, abin murna ne ƙwarai da gaske.
Wani hali aka samu aka fitar da kai, kamar an biya kuɗin fansa ne ko kuwa me faru?
Eto kamar yadda dai kuka sani, a ran Juma'a da ta wuce yan uwanmu sun yi yunkurin su fito da mu, inda ita gwamnati ta gaza akan nauyin da ta ɗaukan makanta na kare rayuwarmu da mu da dukiyoyinmu 'yan Najeriya. So 'yan uwanmu suka shiga cikin wannan hali, suka je suna neman su fitar da mu, amma muka samu labarin cewa gwamnati ta hana su su wuce domin su kubuto da mu, wanda gazawa ne na gwamnati. Jami'an tsaro su ne suka yi wannan, wanda a namu ganin gazawa ne na ita gwamnati. A 'yan uwanmu kuma suka yi yunkuri suka ƙara zuwa yau, Allah ya fiddo da mu cikin aminci.
Ko ku nawa ne aka fiddo ku?
A mu uku ne muka fito.
Ko an biya kuɗi?
A ba zan iya sani ba.
To akwai wani
'Yan uwanmu dai sun yi yunkuri
Akwai sauran mutane nawa suke yanzu a hannun 'yan bindiga nan?
A za su kai akalla 40.
Daman ku nawa ne ga baki ɗaya?
Mu 64 ne.
A wani irin yanayi ne suka ajiye ku a waɗannan tsawon kwanaki?
To a da farko sun ajiye mu a ƙasa muke kwana cikin kurmumin daji. Daga nan Allah ya sa kuma muka samu shimfiɗu da muke shimfiɗa a ƙarƙashin bishiya muna kwana. Lokacin da ruwa ya fara saukowa, suka yi mana 'yan rumfuna suna ajiye mu a cikin an ga hadari, amma lokacin duk a waje muke kwana. Sai yanzu ne muka samu 'yan rumfunan nan muna shiga muna kwana a ciki.
Ta fuskar abinci ba?
To abinci alhamdulillahi suna iya ƙoƙarin su gaskiya, suna ba mu abinci a daidai ƙarfinsu. A wani lokaci ma har yanka suke mana na shanu da awakai. Aƙalla yanzu ko jiya sun yanka mana sa mun ci, alhamdulillah.
Suna dukan ku?
To a gaskiya tun da muka je wannan abu da ya harzuka gwamnati shine fa suka fara ɗaukan matakai na duka, kamar yadda kuka gani a bidiyon da aka saki, mun sha duka, matukan duka, kuma wannan ma somin taɓi ne, because 'yan uwana har yanzu ina jimamin irin cikin yanayin da za su ƙara shiga in ba a kawo masu ɗauki ba. Shi yasa a wannan bidiyo da ya fito muke kira ma ga, tunda muna ganin mu gwamnatinmu ta Najeriya ta kasa yunkuri har wurin wata 4 na kubuto da wayannan bayan Allah, duk da kuɗin da ake narkawa a harkan tsaro. Muke kira ga Wasu ƙasashe na duniya da other international communities su kawo mana ɗauki don mu ga waɗannan 'yan uwa namu sun samu 'yancin su ma sun fito, don gaskiya har ga Allah suna cikin yanzu wani yanayi da suke neman taimako.
Ko kana iya gane dajin da aka aje ku?
A gaskiya ba zan yi.
Abu na farko da ya kamata mu lura da shi a cikin wannan batu shine mawuyancin halin da waɗannan bayan Allah suke ciki. Mun ji da yadda barista ya ba da labarin irin kalubalen da suka fuskanta na kwana a waje idan ruwan sama ya zo zai dake su, sai daga bisani ne suka sami rumfuna. Muna kira ga shugabanni da hukumomi da 'yan siyasa da masu kuɗi da duk wanda yake da faɗa a ƙasar nan. Mu sani cewa a daidai lokacin da muke kwance a cikin gidaddajinmu, muna kwance a cikin ɗakuna masu tsaro, muna kwance akan gadaje da katifu masu taushi tare da mata da yara, muna cikin aminci. Unguwanni akwai jami'an tsaro, su kuma waɗannan gasu an raba su da dangi, an raba su da iyali, ba su da wani gata, suna gurin da ba gado ba katifa, suna hannun wasu mutane waɗanda kowane lokaci za su iya sa bakin bindiga su harbe su. Ya kamata duk wanda yake da ruwa da tsaki a cikin matsalar tsaro a ƙasar nan ya tashi tsaye domin kuɓutar da waɗannan bayan Allah da ire-iren su, domin za mu iya cewa waɗannan tasu ce ta fito fili, akwai wasu da yawa waɗanda suke hannun 'yan garkuwa ba a san halin da suke ciki ba a yanzu. Da haka ya kamata a yi duk yanda za a yi, duk abin da za a iya fitarwa na buƙatun waɗannan bayan Allah yana da kyau a yi, a fitar da waɗannan bayan Allah daga hannun waɗannan azzaluman mutane waɗanda suka yi garkuwa da su. Abu na biyu da za mu yi nazari game da wannan batun shine yanda su 'yan bindiga ɗin suke tsaye-tsaye akan waɗannan mutane ɗauke da muggan makami mamai. Wasu daga cikinsu suna dukan waɗannan mutane, amma tare da haka suna ikirarin su masu jihadi ne, suna ikirarin cewa aikin Allah suke yi. Akwai mamaki sosai da sosai. A ina addinin Allah ya ce ka daki wanda bai yi maka laifi ba, ka kama wanda bai maka laifi ba, wani ya maka laifi daban ka huce akan wani? Magana ta gaskiya, suna wa wasu mutane ne aiki, ba Allah suke wa aiki ba. Wannan bai kama da aikin Allah ba. Babu wani addini da zai ce ka kama mutumin da bai ji ba bai gani ba, ba da wata manufa wacce Allah ya yarda da ita ba, da son zuciya. Kawai mutum matafi a hanya ka kama shi ka ce sai an biya ma wata buƙata zaka sake shi. Gaskiya wannan cin amanar addini ne. Addinin musulunci bai zo da haka ba. Ya kamata masu fikira irin waɗannan waɗanda ake yaudara suke bin irin wannan tafiyar su gano cewa ai hanyar Allah daban, irin wannan hanya ɗin daban. Kuma aiki ya rage wa malamai su ci gaba da wayar da kan mutane, domin an riga an gurɓata tunani yanzu, an riga an cusa mutane kokonto game da addini. Kowa yana iya ɗaukar gurguwar fahimta ɗauka ya ɗora wa addini, kuma wannan shine abin da makiya suke so su cimma game da waɗannan mutanen. Abu na gaba da za mu yi nazari game da shi cikin wannan batu shine yanda suka riƙa kira da wasu ƙasashe su kawo musu ɗauki, kamar da shi barista Hassan ya bayyana cewa gwamnati ta gajiya. Suna ganin gwamnati ta gajiya, sai ƴan uwansu ne suka kuɓutar da su. Duk da yake an tambaye shi an ba da kuɗi ne ko wani abu, ya ce shi bai zai iya sanin haka ba. Amma dai abu ne da ba zai iya faɗi ba. Amma hakikanin gaskiya zai wuya 'yan bindiga su kuɓutar da su ainihin saki waɗannan mutane hakan nan ba tare da an ba su wani abu ba. Sai dai kuma wala Allah ba zai iya furta hakan ba ne ba saboda wasu dalilai na tsaro ko wani abu makamancin haka. To haka idan haka ne, ba aikin Allah ake ba, kawai sata ake yi, garkuwa ake so ake kawai a samu kuɗi. Kuma na tabbatar muku masu irin waɗannan abubuwan kamar yadda na faɗa ba sa rasa iyayen gida da suke ingiza su suke wannan abun. Abu na uku da za mu tattauna akai shine batun da Barista Hassan ya ambata cewa a satin da ya gabata ƴan uwansa sun zo za su kuɓutar da su, jami'an tsaro suka tsare tsakanin inda za su shiga da inda suke. Ba shakka wannan maganar magana ce da ya kamata a duba. Idan har jami'an tsaro za su samu masaniyar cewa ga wasu daga cikin mutane za su je gurin da 'yan bindiga suke, ko dai sun samu ta wata hanya ɓoyayya, ko kuma su masu shiga gun ne suka sanar da jami'an tsaro saboda ko dai suna neman wato ko tallafin wasu daga cikin jami'an tsaro su yi musu jagora, ko kuma suna so su samu izini kada su shiga a ce su ma 'yan bindiga ne, wani dalili na yaƙi ya zo a haɗa da su. To duka dai an samu masaniya ga santar da 'yan bindiga suke. Ta ina ne 'yan uwan Barista Hassan za su iya shiga su kai kuɗaɗe ko wani abu na fansa wanda 'yan bindiga suke buƙata? Wani guri ne wanda jami'an tsaro suka tsaya suka hana 'yan uwansu wucewa? Idan wannan gurin mashiga ce da za a iya zuwa inda 'yan bindiga suke, me yasa jami'an tsaro ba su ƙarasa inda suke sun gama da su ba? Ina jiragen yaƙi da ake takamar ana da su a Najeriya? Ina manyan makamai da ake fitar da maƙudan kuɗaɗe ana fitarwa? Ya kamata gwamnatin Najeriya ta ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, ta sani cewa duk abin da ake yi a Najeriya na matsalar tsaro, mutane idan su yana kai, kuma idan su a buɗe yake. Duk abin da aka yi na son zuciya sun san son zuciya ne, abin da aka yi na ha'inci sun san ha'inci ne, abin da aka yi na gaskiya mutane sun san Gaskiya ne. Akwai bayanai da yawa da muke ji waɗanda suke tada mana hankali cewa akwai maciya amana a cikin jami'an tsaro. Akwai wasu daga cikin hukumomi da suke da sa hannu a abin da ya shafi ayyukan ta'addanci. Akwai wani kilif na Sheikh Awwal Albani Zaria tun kafin Allah ya masa rasuwa, inda ya bayyana cewa wasu daga cikin 'yan bindiga suna ikirarin cewa duk lokacin da za su je su tada bam, 'yan ta'addar Boko Haram in za su tada bam, sukan ɗauki hayar wasu daga cikin jami'an tsaro su yi musu rakiya. Su za su raka su su je inda za su yi wannan abin.
A sa kuna ku je ku binciki yaran nan in kun je kun haɗu da su a prison. Na zauna da yaran nan a prison, ku je ku ji abin da suke cewa. Cewa suke in suka tashi za su wuce da bom, wani lokacin zuwa suke su ɗauko soja, su biya shi kuɗi ya ɗauki bom ɗin a cikin motar shi ya kai musu inda suke so. Ka gaya mun me ya rage kuma? Ba an sa checkpoint ba? Ba an sa road block ba? Waye a road block ɗin? Mala'ika ne? Soja ne ko ɗan sanda? To sai ya ga soja a cikin uniform ya taho da motar shi, zai bincika ɗan uwan shi soja ne? To sai ya zama a cikin motar akwai bom. Wannan da ke gaba kuma su ne ake nema, ya ba shi 30,000 zai kai mai Kano. Jama'a, kun fahimci wannan saƙon tukuna? To me zai maganin wannan musibar? Shine a koma ga Allah.
Ta yan uwa masu kallo, idan muka ɗauko wancan jawabi na Sheikh Awwal Albani da abin da ya faru a yanzu, ga 'yan uwan wasu mutane da aka kama za su shiga jeji, jami'an tsaro sun tare sun hana su shiga gurin da suke. Wannan duk hana sun ba shine abin damuwa ba. Me zai hana jami'an tsaron da suka hana su shiga su kuma su je su yaƙi da wa'ancan 'yan bindiga? Wannan ita ce tambayar da muke buƙatar amsar ta. Ya kamata mahukunta da shugabanninmu su fito su yi mana ƙarin bayani game da waɗannan matsalolin domin 'yan ƙasa su fahimta. Domin gaskiya muna cikin ɗimuwa, hankalinmu a tashe yake, ana zub da jina na 'yan uwanmu ba gaira ba dalili, babu dare babu rana, ana kama mutane an mai da su kamar dabbobi. Ya kamata gwamnatin Najeriya ta ji tsoron Allah kamar da Sheikh Bello Yabo alaihi rahmatullah ya kwadaitar da ita. Abin duba na gaba shine yanda 'yan jaridu ke iya kutsa cikin dazuka su je inda 'yan ta'adda suke, su tattauna da su, su ji ra'ayoyinsu da ainihin manufofinsu, kuma su fito lami lafiya. Duk da yake wannan kuma za mu iya cewa karamci ne daga su 'yan bindiga ɗin, domin in sun so idan suka zo za su iya halakar da su. To amma ɗan jarida yana da alfarmar da ya kamata ya je ko a lokacin yaƙi a baya, yana da alfarmar da zai je nan ɓangaren ya je can, kawai shi ɗan aike ne. To amma abin tambayar shine yanda 'yan jarida suka san hanya, tambayar da za mu yi, ta ina ne 'yan jarida suke iya gano hanyar da waɗancan suke? To magana ta gaskiya, a matsayinmu na 'yan ƙasa masu biyayya ga ƙasarmu Najeriya, muna kira ga hukuma da ta gaggauta ɗaukar matakin da ya dace domin kawo ƙarshen waɗannan matsaloli, domin 'yan ƙasa sun gaji. Muna jewa gwamnati tsoron tawayen 'yan ƙasa. Kada abin ya kai ga abin ya munana da 'yan ƙasa za su harzuka a fusata har ƙasa ta fada cikin wani yanayi wanda ba a fatansa. Ya Ubangiji, ka taimaki ƙasar mu Najeriya, kai mana maganin duk abin da yake so ya tarwatsa ƙasar mu Najeriya, haifar mata da hatsaniya. Ya Allah, ka kawo mana lafiya da zama lafiya. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.